Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na daga marubutanmu. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai daga haziƙan marubutan Hausa. Sunana Zubairu ‘'Yan Balan Naji. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ramin Mugunta wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Barkanmu da dawowa.
A yanzu duk iyalinsa sun sauke farali. Inspector Suleiman ya juye ɗan kasuwa na gaske domin Allah ya sa masa nasibi sosai, baya Kano baya Jigawa, kai duk jihohi har Nijar yana da manyan shaguna, kai gaba dai gaba dai har ƙasashen ƙetare duk yana zuwa saro kaya ya raba wa 'yan kasuwa. Cikin hukuncin Allah tun ya shahara, gidansa cike yake da 'yan maula da 'yan uwa mabukata. Duk juma'a gidansa cike yake da almajirai 'yan karɓar sadakar abinci, kuma duk juma'a sai an yi masa saukar karatun Alƙur'ani. Hakan yasa kullum samun ci gaba yake cikin harkokinsa. Uwar gidansa Hajiya Mariya 'yar asalin Kano ce, ya ce ga mai unguwar Yakasai, ita ce uwarsa Ashiru. Dalilin zamansa a Yakasai tun daga yayi sai da ya rasa Nasmatu sannan ya dawo gida. Dama dai an ce ɗa namiji sai gidan ubansa. Ashiru yana da ƙanne, akwai Safwan, sai Musa da Aliyu, sai ƙaramar su Jamila. Rayuwar gidansu gwanin sha'awa. Ashiru yaro tsatso ɗan kimanin shekaru 25, likitan haƙora ne, yana kuma kula da haƙƙin marasa lafiya. Mahaifiyarsa na da labarin Nasmatu don taso ta tun tana da labarin soyayyarsu, babu abin da ba su haɗa ba na neman aure, domin sun shirya da ya dawo kwas ɗin da ya tafi a Jamus za su saka lokacin bikin, tunda ta kammala sakandare ta ci gaba a ɗakin mijin nata. To sai gashi kwatsam ya dawo musu da labarin an bayar da ita ga wani ba shi ba. Kamar an je hoshi haka ya shigo, kai da kaga shigowar ka san ba ta lafiya ba ce. Ƙannansa suka yi masa ca suna ga yaya Ashiru, ga yaya Ashiru, amma ganin fuskarsa ya sanya kowa jiki ya yi sanyi. Ummarsa ta ce, lafiya? Ban yi zaton ka yau ba, tun da jiya ka sauka gari. Ya yi murmushi yana son ɓoye damuwarsa, domin duk yaran gidan gaba ɗaya suna falo, hatta da mahaifinsu. Abban nasa ya ce, anya Ashiru lafiya? Ya ka bar mutanen Kano? Ya ce lafiya. Gudun kada ya ɓata iyayen nasa rai ganin gaba ɗaya kowa ya nuna damuwarsa a kansa, hakan ya tilasta shi ya ce, ina cikin matsala, ina cikin tsananin damuwa. A yau na yi babban rashi wanda zai wahala na mayar da shi. Gaba ɗaya suka ɗokanta da san damuwarsa. Mahaifinsa ya ce, sai kwana-kwana kake mana, ka faɗa mana damuwarka, duk mun damu. Kana duban fuskarsa ya zama kalar tausayi, ya motsa baki sai kuma ya kasa furta komai. Sai ummarsa ta ce, Alhaji ina ga a yi masa a hankali, don da gani ka san yana cikin damuwa. Ta dubi Ashiru ta ce, haba yayan Safwan, da yake haka take ce masa kasancewarsa ɗan fari. Ta ce, dukkanin 'yan uwanka ne, mun damu ƙwarai akan yanayin da muka ganka. Ka sanya salama a cikin zuciyarka, ka yarda da ƙaddara, domin duk abin da ya sami bawa da sanin Allah. Ita sa damuwa barazana ce ta lafiya, domin babu abin da ya fi lafiya daɗi a gurin ɗan adam. Amma sanya damuwa yana nuni da cewa za ka yi wa rayuwarka barazana ne, saboda haka ka yi haƙuri ka jure ko ma menene ya same ka. Sai ta yi shiru ta ƙwara wa ɗan nata ido. Can ya ga dogon numfashi ya ce, na yi babban rashi, na rasa Nasmatu, yarinya mai tarbiyya, yarinya mai ƙaunata, ya zan yi na jure? Safwan ƙaninsa ya zabara ya ce, yaushe ta mutu? Ya ce, ba ta mutu ba, lafiya lau take, ko ciwo ma ba ta ji ba. Aliyu ya ce, to kuma wani abu ne ya same ta duk ka zo ka tada mana hankali? Ashe ma shirme ne akan mace za ka sa mana damuwa. Ya ja tsayi ya miƙe yana faɗin, aikin banza ya sa na damu, ashe ma shirme ne. Safwan ya ƙaraso ya dafa ɗan uwansa ya ce, ya Ashiru, me ke faruwa? A nan ya sanar da su abin da ya faru. Ummarsa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin bai yi daɗi ba, dama yarinyar ba ta son ka ne? Ya ce ko kaɗan Umma, Nasmatu tana sona sosai, an dai fi ƙarfinta ne, babu yadda za ta yi. Ni tausayinta nake ji domin sun ba su dace da yaron ba. Shi mugun a sharari ne, ita ko yarinya ce kamila. Gaba ɗaya iyayensa da 'yan uwansa sun tausaya masa domin halin da ya tsinci kansa, dole idan kana da imani ka tausaya masa. Mahaifinsa ya ce ka yi tawakkali, ka ɗauka dama can Nasmatu ba matarka ba ce. Ka taya ta addu'a Allah ya ba ta juriya a bisa halin da za ta tsinci kanta. Ya kaɗa kai, ƙannansa suka ce za mu taya ka addu'ar Allah ya musanya maka da wacce tafi Nasmatu komai da komai. Asharif ya ce na gode da ƙaunarku a gare ni, na amince dama can Nasmatu ba alheri ba ce a gare ni, ina roƙon Allah ya sanya min juriya da dangana. Haka rayuwar Asharif ta ci gaba cikin damuwa da tunanin abar ƙaunarsa. Damuwa da rashin walwalar da yake ciki ta sanya mahaifinsa ya ce zai koma ƙaro karatu ko zai samu sukuni ya manta da Nasmatu. Lokacin da mahaifinsa ya sanar da shi ƙudurinsa, ya yi murna ƙwarai, ko ba komai zai bar ƙasar, ƙila ya manta da ita. Cikin ɗan lokaci aka shirya komai ya wuce England don ci gaba da karatunsa. Gidan su Nasmatu. A yau Hajiya Uwani ta zo gidan ɗan uwanta, sai dai baya nan. Ta samu Umman Nasmatu ta ce, ki sanar da shi ranar Lahadi za a zo saka rana. Sai dai ina ga ya kamata a ce an sauya gidan nan, domin mutane na ba za su zo su ga wannan gidan a ce kamar Hamal 'yar gidan yake so. Umma ta ce to banda abun yaya Uwani, ki dubi yatsunki ki ga ai wani ya fi wani, da samu da rashi duk na Allah ne. In ba za ku zo wannan gidan ba sai dai ku fasa auren, ba ma ai tana da wanda take so. Hajiya Uwani ta harzuka ta ce Ruƙayya da ni kike? Ashe ba ki da mutunci? To aure babu fashi. Idan na isa da mijinki a gidana za a sa ranar, za ki ga da ni da ke waye ke da iko da Nasmatu. Umma ta ce wallahi kin ji na rantsi a nan gidan za a saka rana, kuma a nan za a yi biki. Zan nuna miki ni na ɗauki cikin Nasmatu kuma na haife ta. Wallahi duk wanda ɗanki ya dawo hannunmu sai kin rena kanki. Ta yi dariya ta ce ba ki san Hamal ba, idan ma kina tunanin cin dukiya ne to ba komai ɗauki za ta tsinta ba sai wahala. Sakarya. Ta juya ta tafi abinta. Umma bata sanar da baba ba, amma komai ya faru a kunnen Nasmatu. Sun koka wa juna don Hajiya Uwani ta zama tauraro mai wuƙiya. Baba ya dawo daga koyarwa da yake, yana ƙoƙarin shiga gida ya ga Farfeso Abba a soro shi da Hizbullahi. Cikin fara'a Farfesa Abba ya ce, da har na ce ka je tun da ka zo shi kenan. Ya miƙa Hizbullahi ya shiga ya ce dama na zo in sanar maka cewa na sai maka gida a Jambulo, sai ka koma kafin biki, na ga wannan yayi ƙunci. Ya faɗaɗa fara'a ya ce na gode, ina ma kafin ka siya kai shawara da ni, kaga gidan nan na kusa da ni a kasuwa yake saboda na saba da nan. Ya ce shi kenan babu komai, ka haɗa ni da dillalan kaga sai ka shiga da naka. Ya ce ai ba na ba ne, haya nake. Ya ce what? Wai wane irin aiki kake? Ya ce koyarwa. A ina? Ya ce SAS. Ya ce shi kenan ka kamun takardunka, kuma ina son magana da mai gidan da kake ciki, sai a haɗe shi kai ma ka zauna a yalwataccen guri. Ya ce na gode, Allah ya bar zumunci. Ya ce to ka ja bakinka ka kulle, kada ka faɗa uwani. Ya ce to shi kenan. Ya shiga gida cikin tsananin farin ciki. Ai tun kan ya zauna ya sanar da su Hizbullahi ya yi farin ciki. Umma ta ɓata rai. Ya ce yaya dai 'yar aljanna, me ke faruwa? Ta ce gaskiya ban ji daɗi ba, wato ba su mana don Allah don zumunci ba, sai don gudun kada a kawo mutanensu su gan mu a ɗan ƙaramin gida. Ya ce a'a, kada ki musu mummunan zato. Ta ce ai faɗa ta yi. A nan ta warware masa komai. Ya ce to wallahi ba ta san mijinta ya yi mana wannan kyautar ba, don ya ce kada na faɗa mata. To shi kenan, an gode, Allah ya ƙara buɗi.
Ya ce amin. Maganar siyan gida ta kankama don Farfesa Abba tuni ya biya kuɗin, maganar haɗewa ta rage, har ya ba ɗan uwan nasa takardun gidan. Maƙota sai taya Malam Bello murna ake, don wancan gidan na zamani ne mai kyau, inda ba ƙato ba ne, madaidaici ne. Ƙaton falo ne da ɗakuna uku da kicin, toilet, sai siyayyen suwar da za a haɗe musu shi da nasu, mai ciki da falo da ɗaki ɗaya da ɗakin suwari wanda Hizbullahi ke ciki. Farfesa Abba ya ce tun da lokaci ya ƙware, bari ko bayan biki sai a yi. Ranar da za a sa rana ta zo, Umma ta aika maƙota da 'yan uwanta, gida ya cika da jama'a. Sun siyo lemuka da ruwan faro da kek da meat pie da samosa, komai dai sun yi daidai ƙarfinsu. Yana zaune ana hira ana jiran masu zuwa, don 'yan uwansa daga Kwatarkwashi sun zo, duk nan suka sauka. Me zai faru? Mutane aka yi ta jira har dai wasu suka gaji suka koma. Duk maƙota sun fita sun ce in sun iso a tuwo. Sai ƙarfe 6 na yamma sai ga Hajiya Uwani ita ɗaya tal ta zo tana muzurai tana wani basar ba. Ta zauna ta ga mutane 'yan can ta Kwatarkwashi. Ta ce au, nan kuka zo? To ni kam ga kaya, ba zama na zoyi ba. Dama na faɗa miki ba zan iya kawo ƙawaye na wannan gidan ba. Babu wanda ya tanka mata. An shigo da akwatuna sun kai saiti uku irin manyan nan. Buhuhunan kayan abinci, komai dai kaya da ƙyar aka shigo da shi. Ta ce gashi sati 3 masu zuwa. Inna Rahana ta ce ai muke da ikon sa rana ba gidan maza ba, saboda haka sai uban ya zo sai abin da ya yanke. Ta ce me zai yi? Ba ma buƙatar komai, ita kawai muke so. Ko waɗannan kayan da na lefe duk ta iya barinsu a gida, akwai wasu a can. Iya saki ta ce a banza wai man kare, da dai ba a san asalin balbela ba ne. Ta ce ku kuka sani, kun san ina Abuja, in kun ga ban zo da wuri ba. Ai da kin sani ma zaman ki kika yi, sai ki sanya direban ki ya kawo. Don yanzu ma ba wani bambanci, ki kawo kaya da kanki, bikin ɗanki ɗan ma na fari, to Allah ya kawo sauƙi. Ta miƙe suka ce ga kaya, ta ce ai da ma kun bar shi kwaci. Iya saki ta ce ai don ku aka yi. Ta ce to ai ni ɗaya ce, sai dai ku ɗiba direba, ni kam alhamdulillahi. Ta miƙe ta yi waje, suka bi ta da kallo. Tana fita aka hau godiya da babu bare, duk su isu ne. Nan suka buɗe kaya kamar lefe, wai duk na sa rana ne. Aka tura maƙota suka yi ta zuwa gani. Wata 3 aka sanya biki, zuwa lokacin an gyara gidan, don shi Malam Bello cewa ya yi sati 3 ya yi kusa. Shi kuma Farfesa Abba ya masa gyaran gidan. Ko da suka aiko za su kaya lefe, ba ta aika wa kowa ba don gudun abin kunya. Lokacin da ta kawo kayan lefen ta yi mamakin gyaran gidan, domin komai daidai, ga interlock a tsakar gida, ga tile a falo, ga kushin sun ji komai tsaf, ga ƙamshin turaren wuta ta ko'ina. Ta ji daɗi a zuciyarta, ta ce ato ko shifa da kullum cikin babu kamar ɓeran masallaci. Kai kayan lefe kamar ban san darajar kuɗi ba. A lokacin da ta kawo ita da babbar aminiyarta ministan ilimi, hankalin Malam Bello ya tashi, ya ce haba yaya, sai ka ce sai da miki yar zan yi wannan kaya sun yawa, gaskiya ba zan amsa ba, wancan ma ya isa. Ta ce ka ji min yaro, ai da akwai ni, in ban yi wa ɗan gata ba to wa zan yi wa? Ai ita mace 'yar kwalliya ce, duk suturinta ne ba sa yawa, don ita mace kamar fari take, in ba a kula da ita ba ya mushewa za ta yi. Haka dai suka fito, ya yi jigun yana kallon kayan. Atamfa 100, leshi 100, material 100, doguwar riga guda 100, komai 100, hatta da takalma. Jama'a sun sha kallo. Hamal shi da Jamal babban abokinsa suna ofis ɗin Hamal ya ce, Big boy, wai me yake damun ka ne? Ya ce ka duba ka gani, wai kamar ni wai aure za a yi min, har fa an sa rana. Ya ce kai ka ce min ka kusa angoncewa.
Ya ce ƙwarai kuwa, ni fa takaicin momi kamar ya kai na lahira, ta damu sai ta ga ɗana, ko dole ne? Ya ce tana damuna, ina ƙyale ta ne albarkacin damuwarta da ni, amma wata ran sai na kwanfe ta. Jamal ya ce yo ni da aka takura min baka ga ƙasar na bar musu ba, na biyo ka nan, su fa iyayen nan sun fiye yawa wallahi. Ya ce ka dai bari to ka je ka ganta, ‘'yar uwanmu ce ai. A'a, amma ai za ta yi kyau ko? Hamal ya ce o, kai ta kyau kake, ni kuwa ta wayewa. Ka ji fa ustaziya aka aura min, bata san komai ba sai kidahumanci, ba ta da aiki sai Allah ya ce annabi ya ce, ai sai na wahalar da ita. Kaga mu samu lokaci mu je mu ganta. Hamal ya ringa dariya ya ce ba zan je ba sai dai in ita ta zo. Ya ce aiko ba za ta zo ba, ni da na san inda take lallai da na je. Ya yi murmushi a lokacin mahaifinsa ya shigo ofis ɗin, ya ce sanda zuwa daɗi. Ya ce yauwa. Jamal ya gaida shi ya fice. Suka zauna shiru. Ya ce Hamal, na zo gurinka neman alfarma. Ya ce wace iri daɗi? Ni za ka nemi alfarma a gurina? To wallahi ko menene zan yi maka. Ya ce maganar aurenka da Nasmatu. Ya cire glass ɗin idonsa ya ƙura wa daɗi ido ya ce ina jinka, ina so ka je gurin yarinyar nan ku gaisa, wannan shine abu na farko. Ya ce daɗi zan je. Ya ji daɗi domin Hamal butsu ne, in bai yi niyyar yin abu ba kai tsaye zai ce ba zai yi ba. Sai kuma abu na biyu, don Allah idan an kai yarinyar nan banda saki, domin saki abu ne wanda Allah baya so, ya halatta saki amma baya son sa. Ka taimake ni, ba na son ka sake ta, domin ina ji a jikina Nasmatu alheri ce a gare ka da mu baki ɗaya. Ya yi jin ya ce ni ba da ra'ayin sakin mace, na yi maka alƙawari aurena da ita mutuka raba. Daɗi ya kama daɗi ya ce Hamal, Allah ya yi maka albarka, Allah ya shirya min kai kamar yadda nake mafarkin haka. Dadi ya gyara zama ya ce ina so ka nutsu ka san ka zama babba wanda shi ma zai amshi sunan uba. Don Allah Hamal ka nutsu, domin kai ne babba, ina so ka zama aƙili kamar kowa. Ya ce na gode daɗi, zan yi duk abin da kake so, ina so in gan ku cikin farin ciki, ba na so nake saka maka damuwa. Shikenan, ni ma na gode. Ya fita. Hamal ya yi shiru, ya rasa ma tunanin me zai yi. Zai zauna da ita amma babu wanda zai iya hana shi hulɗa da mata, kuma shi ba zai iya rayuwa da 'yan ƙauye ba, amma za ta zauna tana gyara min gidana saboda ba na son datti ko kaɗan. Hamal Abba kyakkyawa ne ajin farko, mata su suka ɓata shi a ƙasar waje saboda kyawunsa. Ya taso cikin sangarsa domin Allah ya ɗora wa Hajiya Uwani ƙaunarsa. Duk cikin 'ya'yanta babu ɗan da take so kamar shi. Tun yana yaro bai san yayi abu a kuɗe shi ba, bai san babu ba, komai a rayuwarsa in ya nema yana samu. A London ya yi karatu tun daga digiri ɗinsa har masters. Ya yi karatun boko sosai, kuma duk da kasancewarsa mugun ɗan shaye-shaye da neman mata, hakan bai hana shi karatu ba. A yanzu shi ne ke riƙe da babban kamfanin mahaifinsa da ake robobi a nan Kano Sharaɗa. Duk abin da yake yi iyayensa sun sani, domin wani lokacin in ya sha ya bugu, in ya so ya tsare tsakar gidansu babu wanda ya isa ya fito. Duk wanda tsautsayi ta fito da shi lallai zai gano ba shi da wayo. Domin in ya fito farfajiyar gidansu ya sanya ɗan gadon kwanciya, to ko karnukan gidan ba za su yi haushi ba. Domin duk mai tsautsayi in aka ringa yi masa ruwan ashar to abin ba magana. Farfesa Abba ne kawai zai iya wucewa bai ce masa komai ba, amma komani bata isa ba. Wani lokacin kuma kuɗi zai ɗiba in ya bugu ya yi ta watsi da su a waje, yara in sun ga motarsu sun ringa ihu suna ai Ali, shi kuma yana yi musu watsi da kuɗi, kuma babu wacce ta lalata shi kamar Hajiya Uwani. Domin duk yawan kuɗin da zai nema za a ce ɗiba ya yi son ransa. Da da farko da aka faɗa mata cewa ta yi sharri ne, da kuma abu ya fito fili kowa ya sani, sai cewa ta yi hannu aka saka mata. Ganin shi ne babba za a lalata mata shi.
Wannan kenan. Misalin ƙarfe 9:30 na dare Hamal ya iso gidan su Nasmatu. Ya ce, anya ko wannan ne gidan ko na yi makuwa ne? Yana tsaye sai ga Hizbullahi. Suka gaisa, ya ce, don Allah ka ce ta fito na zo. Ya ce, ba za ka shiga ba? Ya yi murmushi ya ce, no, kawai dai ta fito. Ya ce, to shi kenan. Sanye yake da ƙananan kaya masu matuƙar tsada, takalmi, agogo, akwai kayan tsari. Ya ɗauki wanka ƙwarai, sai dai an yi dayin ɗin kai zuwa fari. Ya koma cikin mota ya saki kiɗa sosai. Ta fito sanye da atamfa, ta tabka hijab irin mai hannun nan.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan. A madadin tashar Kundin Bahaushiya da ke online a YouTube wacce ke ɗaukar nauyin muku, sai shugaban tashar Alhaji Mujtafa Malam na Abba Abubakar Usman shine ya sada da ku. Mu'azzam Ahmad Ibrahim shine shugaban sashen shirye-shirye na tashar Kundin Bahaushiya. Ali Dangwal shine tace shirin har ya samu isowa gare ku. Zubairu 'yan Balan Naji ke cewa assalamu alaikum.